Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Masu bibiyan mu a wannan shafi na ilimin gado, wanda shine rabin ilimi, mun ɗauki furudul muqaddara fi kitabillah guda shida. Muna da masu rabi, aha, muna da masu rabi mutum biyar, muna da masu rubu'i mutum nawa? Mutum biyu. Masu sumuni 1/8, sunfi ɗaya, matar aure ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Muna tare da masu son 2 over 3 mutum huɗu. Masu rabin nan, amma mu cire miji kawai. A maimakon ya guda ɗaya sai mu ce ‘ya'ya biyu mata. Bintu ibinin ɗaya sai a ce a binta ibini. A maimakon shaƙiƙiya ɗaya sai ta koma shaƙiƙatani fa akthara. Uktun li'ab ɗaya tana rabi, to idan su biyu ne sai su koma 2 over 3. Mun dawo gidan 1 over 3, sun fi mutane biyu, uwa sai kuma ‘yan uwa da kuka haɗa uwa ɗaya. Sai kuma gidan sudusi, shi ya fi yawa, kusan mutum takwas a gurin. Duka mu tattara iyaye da kakanni, baba yana nan, uwa tana nan, uban uba, uban uba yana nan, uwar uba tana nan, uwar uwa tana nan, mutum biyar ke. To sai mu koma gidan rabi, muna da bintul ibini in ta kasance tare da bintun, sai kuma uktul li'ab in tare da wa? Shaqiqiya. Sai mu dawo gidan 1 over 3, muna tare da akhun li'um, amma a can su za su zama ikhwatul li'um, amma mutum ɗaya ne, sai mu mayar da shi gidan sudusi. To sai muka zo muka sake kasa wanda suke gado bil fardi kawai. Muka ce a gidan rabi muna da miji, har yanzu shi din ne dai a gidan rubu'i miji. A gidan rubu'i muna da mata, kaga miji da mata. Muka je gidan sumuni ma mata ne take nan, kaga yanzu mun samu fasinja biyu, suna gado bil fardi kawai, ba sa bukatan wani abu sai bil fard. Sai muka je gidan nawa? 1 over 3, yanzu muna tare da uwa, sannan kuma muna tare da akhul li'um, muna tare da uktul li'um. Sai mu je gidan sudusi, muna tare da uwar uwa da uwar uba, mutum bakwai ke. Yanzu an lura mun tsallake gidan nawa? Gidan 1 over 2, ba mu ambata su ‘ya'ya, jikoki, ‘yan uwa ba. Mun tsallake gidan 2 over 3. To su ma suna da wani gidansu daban. In muka lura mun tsallake baba, mun tsallake kaka. To shi muka ce baba da kaka wani lokaci yana gado bil fard, wani lokaci yana gado bil ta'sib. Asibci shine in shi kaɗai ne kwashe dukkan dukiya, in kuma akwai magada a fara ba su abin da ya sare kwashi. To baba da kaka suna da wannan halin kuma suna iya haɗawa. Kamar ya zama baba da ya, kaga baba da ya, ya sai a bata rabi, sannan kuma baba sai a bashi nawa? 1 over 6. To an raba gadon kashi shida, ita ta ɗauki kashi uku, shi ya ɗauki ɗaya, kaga saura nawa? Biyu. To biyun sai a haɗa wa baba. To kaga nan ya gado bil fardi, kuma ya gado bil ta'sibi, kuma ya iya haɗa su. To sannan kuma kaka shi ma na the same principle da baba. To sannan muna tare da wanda suke gado wani lokaci bil fardi, wani lokaci bit ta'sibi, amma ba sa iya haɗawa. Shine muka ce masu rabi rabin nan su huɗu, ya kaga wani lokaci tana samun bil fardi rabi ita kadai, in su biyu ne 2 over 3. To amma to yanzu akwai dan uwansu namiji fa, ya gadan zai zama? Sai zama yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn, sai zama ya zama 2 ratio 1, duk dukiyan gaba ɗaya za a raba musu ke. To haka nan bintil ibni da ibnul ibni za su ɗauki 2 ratio 1. A maimakon an bar miliyan 3, in ita kaɗai ce ta samu 1.5, in su biyu ne a ba su 2 miliyan. To amma yanzu inda ɗan uwanta ne, duk dukiyan gaba ɗaya za su raba lizzakari mithlu hadhil unsayayn, shi yana da biyu, ita tana da ɗaya. To haka nan shaqiqatun da shaqiqun, in su biyu ne sai a haɗa musu lizzakari mithlu hadhil unsayayn, 2 ratio 1. Amma ita ba ta da dama a ce a ba ta rabi sannan kuma a haɗa mata da ma bakiya, ta yi siriri a nan. Dole sai dai ta ɗauki imma bil fardi kawai ko kuma Ta ɗauke shi bitta'asib in akwai ɗan uwanta namiji ke, ko kuma ta zama asiba ce ma'al ghairi, kamar yadda zai zo mana. To yanzu abin da zai rage mana su ne suwaye suke gado da asibci kawai. Gadon an kasa shi kashi biyu. Akwai wanda suke gado bil fardi, musa hannun dama shine bil fard, shine 1 over 2, 1 over 4, 1 over 8, 2 over 3, 1 over 3, 1 over 6, bil fardi kawai. To a cikinsu kuma sai muka sake ware mutum bakwai, su ne asalin asalin bil fardi kawai, ba sa bukatan wani abu. To sai kuma wanda suke gado bit ta'sib. Ma'anan bit ta'sib, wanda yake gado da shi, in shi kadai ne zai kwashe duk dukiyar gaba ɗaya. In kuma akwai masu rabo, a fara ba su rabonsu, abin da ya saura ya kwashe. Yanzu abin da zai ba mu sauƙi shine mu koma magada cikin maza, masu gado cikin maza. Mun ƙirga su mutum 15 ne. To mu cire mutum biyu tak, mutum biyu su ba sa gado bittasi, suna gado bil fardi. Su ne da muka cire su a can wanda suke gado bil fardi kawai. Muna tare da wa? Akhul li um, shi bil fardi kawai. Muna tare da azzauj, shi ma bil fard. Kaga 15 minus 2 shine zai ba mu 13. To ya zama nawa kenan? 13. Sai mu ce akwai wata mace ɗaya, ita ma tana gado bittasi, ita ce wa? Mu'tiqa. Sai ya ce 13 plus 1 shine zama 14. To sai ya zama mutane 14 suke gado bittasi. To a cikin 14n nan sai mu zo mu cire baba da kaka, sai zama mana asalin wanda suke gado bitta asibi kawai kawai mutum 12 ne. Yau shi ne na ƙirga su a nan. Za mu ga wannan su kamar magada ne cikin maza. In muka cire wannan, yanzu muna da ibn, dama yana can. Muna da ibnul ibni, yana cikin magada cikin maza, kuma asibi ne. Kaga sai muka tsallake wa baba, mun tsallake kaka. To sai muka zo gurin akhun shaqiq, shi ma yana gado bitta asibi kawai. Wani zai ce, me yasa muka cire baba? A baba ba wance yana son sudusi wani lokaci ba, wani lokaci kuma yana son asibci. Kaga gidan shi daban ke. Akhun li'ab mutum na huɗu ke. Ibnu akhin shaqiq, sai Ibnu akhin li'ab mutum na shida. Ammun shaqiq, ammun li'ab, wannan kawai da zunzurutun asibci suke. Sai Ibnu ammin shaqiq, Ibnu ammin li'ab mutum na 10 kenan. Sai wa? Almu'tiku, sai almu'tiqa. Yanzu mun lura sosai, mun cire miji, mun cire akhul li'um, mun cire abun, mun cire jaddun. To wannan sai su ne masu gado bitta asibi kawai kawai. To da fatan mun fa'idantu da wanda suke gado bil fardi kawai mutum bakwai, wanda suke gado wani lokaci bil fardi, wani lokaci bit ta'asib, kuma suna iya haɗawa, mutum biyu kacal, baba da kaka. Sai kuma man yarithu bil fardi wani lokaci, wani lokaci bit ta'asibi, amma ba su da ƙarfin su haɗa, su ne mata da suke samun 1 over 2, ko in suna da yawa 2 over 3. Mana kowace in ita kaɗai ce za ta samu farillanta, ko su biyu ne farillansu, in akwai ɗan uwansu namiji sai su koma bit ta'asib. To sai kuma wanda suke gado bit ta'asibi kawai kawai mutum 12. Hada wallahu alam. Darasinmu na gaba za mu shiga asibci sosai kenan. Allah mai girma ɗaukaka ya fa'idantar da mu. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.